An lura, ya ce sad wannan ramzi bainallahi war rasul sallallahu alaihi wasallam. Aka ce in kiyace tsakanin Allah da Annabi, kamar yadda muka saba. An ce tun farko aka ce alif lam mim. An lura, haka haka aka to duk inda yake suka haya ayin sad, duk inkiya ce tsakanin Allah da Annabi, su kaɗai suka sani. Kamar ka ce KN, kamar yadda mutum a yau in yana suna an san Kabiru ya ce Kebi, ko kaga ya gudu dai an san me ake nufi ko. Kaman wasu gidajen mai da ga ana rubuta suna, misali kamar a ce Salabas, ko an ce asalin sunan ai Salisu Basiru ne, ya ka sa Salabas ko, shikenan an gutsure. To kamar haka inda ba na an faɗa ba, Salabas da aka sa ƙila daga shi sai 'yan gidansu za su iya gane me ake nufi. To kamar irin wa'annan abubuwan, to wannan ma inkiya ce tsakanin Allah da Annabi, harafi ɗaya ko harafai biyu ko sama da biyu. An lura? To saboda haka yake ce mana abin nan wal Qur'an ran qasman bil Qur'ani, ina maka rantsuwa da girman alqur'ani da zikiri ma'abucin tunasarwa, alladhi yudhakkiru nas, wanda yake tunatar da mutane billah Allah wal akhirah da lahira. In dai za ka karanta Qur'ani zai tuna maka akwai Allah akwai lahira. Ayi aikin da Allah da Annabi yake so, gobe kiyama a tashi lahiya lau, lahira na jira, Allah na jira. Ka gani ko? To Qur'ani kullum yana tunatar da mu wannan bangarori guda biyu. Lam yakfur man kafar bil Qur'an, wanda ya kafirce da Qur'ani, lam yakfur bai kafirce ba. Ka gani ko? Li khalalin fihi, saboda wai Qur'anin akwai illa, akwai matsaloli. An lura? Ka san idan mutum ya tashi zai kawo wasu ƴan tsurori, ko ya ce an soke su ko an ci mutuncin. Yanzu misali kamar matan Abu Lahab ko da aka ce mata tabbat yada abi lahabin wa tab ma agana anhu maluhu wa ma kasab sayasla naran zata lahab wa imra'atu hammalatal hatab fi jidiha hablum min masadin. Da aka saukar da wannan aka ce ke abun ba ya zo kanku, ya ce agai ayyau Muhammadu sunan kuma ƙarar ya kama ya ce wai Allah ne ya aiko, da zagi da cin mutunci kala kala. An lura? Zamban har da kama suna. An lura? Ya manta cewa mai gidanki babansa ne kanan, yanzu kaga ya koma zagin iyayensa ma kenan. Ba abin da ba su gaya manzo Allah da aka sauka da tabbat ya da abi lahab wa tabba, kai ya kai ya kai wan baban nasa yake cewa ya tabe, la ilaha illallah, aka samu hanyar sadda cikin jama'a. To gashi nan dai Muhammadu kun ji abu ya ce, kun ji abin da ya ce, tabbat ya da abi lahabin wa tabba ma ga na yake ku daina faɗa, ku daina faɗa. Haka yake sai ayyan musu zama kenan. Wannan shi yasa muka ce ba za mu yarda da wannan addinin ba. Ita ma Ummu Jamil, ana ce mata Ummu Jamil ba sansa ta fito an ce wa mar'atu hammalatul hatab fi jidiya hablum min masadin. Amma abubuwan da surar ta faɗa ba sa yi, suna yi. Zamba annabi yayi a me ya musu kenan? Wa'azi. Me ya jawo ma lokacin da manzo Allah ya miƙe ya ce da Allah ta'ala ya ce abin nan wanzur ashira ta kala aqrabi ne yayi. Manzo Allah ya miƙe zai fara bayani ya ce Allah ɗaya ne. Abu Lahab ya miƙe ya ce tabbal laka ya Muhammad, ya tunkuɗe shi da siga kamar a ce Allah wa ranka. Ali hadha jama'atana, dama dan wannan abin ne ka tara mu. Har suka ce da Abu Talibi, tunda ya ce waye zai taimake mu daga cikin ku ya zama waziri na wasi na ambana na. So uku ya faɗa ba wanda ya miƙe, a na uku sai Imam Ali ya miƙe ya ce gani, ya ce to daman kai ne. Sai Abu Lahab ya ce to kai ka ji Abu Talib ba ma Muhammad ɗin ba, yanzu ɗanka ma za ka bi. Oh, assalamu alama ne tabal ɗaliba ga nan ya ce ba, to tun na Abu Talib ya baya da Ali, la ilaha illallah. Da saboda ka amince ta daga wanda ya ba Ali, ba ma Muhammad ɗin ba, ko ba ku lura ba. To shi kenan, amma an dunkule huda gaba ɗaya da Muhammadin da Ali da saƙon da ya zo da shi kenan, mu rufe ba sai mun yi dalla dalla ba ko. To shi kenan sai ya ce ana zagin su, an lura. To saboda haka ya ɗau matakin da ya ɗauka, duk da dai bai yi nasara ba. To Qur'ani da zikiri kenan, ba an ce ne babu kalal. Ka san wasu kila su kawo nan Ummu Jamil da Abu Lahab sun fake da wannan ne, an zage su ne a Qur'ani, shi yasa ba za su bi ba. Ai zagi shine abin da baka yi ba. Na san akwai wani ɗan DSS da muka taɓa tattaunawa, kai me yasa baka jin tsoro kake zagin shugaban ƙasa? Na ce zagi baka ce a matsayin ka na mai ilimi da aka ɗauke ka aiki haka ke jami'in tsaro kuma na munafunci. Ka ce zagi, ce oke, ko da yake ba zagi ba ne, ai abin da ne kake faɗa. Na ce oke, kuma ga ka arama ne, kuma ɗan DSS ne, kuma ƙato.
Katon DSS ne kuma aran ma ne. Na ce ga aran ma maka ce na zage shi. Ya ce ai haka ne ko da yake tunda ai abin da ya ne ake faɗa. Na ce okay, to ka gani ai. Saboda ai aikin da ne muke faɗa. Saboda haka in mutum ya aikata aiki ka faɗa, ai ba zagin sa kai ba. Ka faɗa aikin da ya ne. Me yasa ai manzo Imam Ali ya ce mana la takunu sabbabina walakin qulu fa'alu kaza wa kaza. To ma aka muka faɗa, ya hana mu zagin ko suwaye, amma mu ce dai sun yi kaza, sun yi kaza, sun yi kaza, sun yi kaza. To wannan din kuma shine ake cewa zagi. Ko tunda ba manzo Allah ya ce Allah ɗaya ne ba, an ce ya zagin iyayen gidi ana rufe kunne ko? To shikenan. Da saboda haka wannan shine lam yakfuru man kafara bil qur'an li khalalin fihi. Wannan ce ta ja muka magana. Me wanda ya kafirce da qur'ani bai kafirce da qur'ani dan qur'anin yana da illa ba, ko ya kawo wani abu da bai dace ba, a'a, kawai ya kafirce ne saboda butulci, saƙon bai masa ba, ko wanda ya kawo saƙon bai masa ba, amma ba dan qur'ani yana da illa ba. In kuma yana da illa, to har yanzu muna hannun mu buɗe yake a kawo mana illar qur'ani inda take. Ka san illa ta Hausa daban ko? Yawwa, matsala kenan. Yawwa, kamar tangarda ko na ƙasa. Amma in a Arabiya aka ce illa, to qur'ani yana da illa a larabci. Me illa? Litunzira qauman ma unzira. Yawwa, illar da yasa aka gaba da qur'ani dan ayi wa'azi da shi shine illa. Akwai littafin da ake kira da ilalu shara'i. To illa a larabci abu ne mai kyau, dalilin kaza da kaza. Amma illa a Hausa kuma to ana nufin naƙasu da wani abu. To saboda haka wannan illar ta Hausa nake taɗi, kalal kenan. Bal alladhina kafaru fi izza ai istikbaran anil haqi. So kafirai izza ce ta ebe su, girman kai, kuma alhalin su ba ma abutanta ba ne. Wa aka ce yana da girma? Walillahi al'izzatu wal rasuli. Kuma aka ce amma muke cewa hata min dhilla ko? To wannan kenan. To su sun yi girman kai ne kuma istikbaran wa shiqaqin da kuma yan wutantaka. Ka gani ko? Tsiya, shaqiyanci. Yace kilafun yuriduna bihi mukhalafatullah, saɓani ne da zai iya nufin saba Allah da shi. Kam alakana min qablihim, ya ce to ba su ai mun halakar alakana min qablihim min qarni, kafin su mun halakar da qurun da yawa, tenuwoyi, duk shekara 100 bayan sunan ta karni, duk shekara 100. To mun halakar da wasu ire-iren su ai kafin su. Ka gani ko? Jama'atan wa ummatan, jama'o'i da al'ummai, jama'a a ɗan dunkule wani gungu, an lura, kuma ummatan a al'ummantakance, al'umman Najeriya. A cikin al'umman Najeriya ai ana cewa akwai jama'atul nasarar Islam, akwai jama'atu izalatul bid'a, akwai jama'a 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 kala kala. Allah yana iya kauda jama'a, yana iya kauda al'umma gaba ɗaya a dunkule. To shine ya ce kafin su mun kifar da jama'u, mun kifar da al'ummatai da yawa, su ci gaba da yi su ma. A gani ko? In al'ummance suka yaƙe ka, za mu iya kau da su. In ma wani gungu ne daga cikinsu, jama'a kenan, suka yaƙe ka, su ma ba su gagara ba, mun kifar da wasu kamun su. A gani ko? Wa hadha tahdidun, wannan kuma jan kunne ne lil kuffar ga kafirai. Fanadau bil istighatha inda ihlaki, sai gashi ko lokacin da halaka ta zo suna neman taimako. Fanadau bil istighatha, a lokacin sun ce Allah bai isa ba. Kaga su ba iya Muhammadu sun ga tsaya ba, har Allah. To da bala'in ya zo kuma sai ga suna ce a ina za su samu taimako. Fanadau, sai suka kira. Amma kuma wala tahina manas, ai walaysa hin abin nan, ai hin nuzulil azab, lokacin da azaba ta sauka. Ka gani ko? A abin nan latar manas, babu abin da ya shafi mafaka, ba matsera, ba mataimaki, ba mai ga musu taimakon yanzu, tunda zama sun ce ba su buƙatar tallafi ko. Yanzu misali na ga wasu na magana akan wani bawan Allah da aka kama da ya ce bai san tallafin manzon Allah ko. Kaga da sai mu tura masa du'a tawassuli tai tawassul bil a'imma bil anbiya ko. To ya ce bai buƙatar taimakon annabi, da sai mu tura, amma a tuntube shi in yanzu yana so, saboda kada wannan aya ta kansa. Wala tahina manas, domin in fishin Allah ya kai to sai ya zama ya rasa komai din matallabin. In ma an kira wani ma ya taimaka ko lauya ne, duk sai ya lallauye. In an zo magana ya kasa yi, ya rasa samun. To tunda shi ma lauyan ai ɗaya da taimakon Jibrilu, ɗaya da taimakon Allah zai iya fidda magana da ta dace. An lura? To duk ya ce bai so Ubangidan Jibril ma ya ce bai san taimakon sa, balle Jibril ya zo ya taimaki lauyansa. Ko to Allah ta'ala ya kiyaye. Allah ka shiri Malam Idrisu Abdul Aziz. Mu ba ma so ya tafi a yanda ya tafi ɗin nan. Ai wasu ne suka cuce suka bashi ilimi ba daidai ba, kuma azzalumai ne. To Allah ta'ala ya sa ya gane azzalumai ne su. Annabi Muhammad ya fi ƙarfin arena shi. Ba annabi ba ma annabi kanan annabi ma ba annabi yayi dam akan al'amarinsa, an jefa shi a cikin kifi ya daɗe, ya kwana 40 alal aƙalla. Balanta ne wani mutum wani ƙolo, balle wani ƙolo. An lura? Ai Malam Idris, ai Malam Idris ya kamata a yo kwana a duro daga wannan nan namanin da aka hau, ba mafita bace ba. A gani ko? Kuma ba ma rigima da kowa. An ce daman kowane tsuntsu kukan gidansa yake. To sun daɗe suna fuffuka ba su fara kukan ba, yanzu suka fara suna kwala ba ruwan sai da annabi ba ta aka kai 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 kai. Dama haka waɗannan mutanen suke tab. To waɗanda ba suke ɗan tare da su ba sai suka fara yau baya, suka ce kai kai tab, ashe ko da gaske ne ba a san annabin nan, annabin ba a san tallabin sa. Ga abubuwa da dama da aka ce mu nemi tallabi. Yanzu dubi manzo Allah a hadisi ne su ma suna yawan karanta, mutumin da ya isa aure bai samu damar yin aure ba, manzo Allah ya ce ya nemi taimako da me? Ya nemi taimako da me? Azumi. Da azumi da annabi ya fi wani girma. To an ce ka nemi taimako ga azumi, ka rinka azumi ya taimaka maka. Azumi Allah ne? To kuma hadisi ne ana ta karanta. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama wata rana ya ce da Okasha, ta ya kawo masa ruwa mai dan dumi yayi alwala ya ji daɗi, ya faranta masa, ya ce Okasha to na ji daɗin wannan abin da kai mu, na ma alƙawarin aljanna. An lura? Sai a wani ƙaunin kenan. A wani ƙaunin kuma an ce a ziyarar makabarta ne, mai Muwaɗɗa ma ya kawo shi, Muwaɗɗa Maliku, a babban ziyarar makabarta in mutum ya je karanta zai gani. An ziyarci makabarta, wani kabari da manzo Allah ya nuna ce da wannan da wannan da wannan duk yan aljanna ne. Sai Okasha ta ce ya Rasulullahi roƙa mun Allah ya sa ni cikin su ne ma ya mun alfarma. Ya ce Okasha ai ko baka faɗa ba kana cikin su ai kai dan aljanna ne ai kai Okasha. Shine sai in ji Imamu Maliku, sai na Abubakar sai ce ya Rasulullahi haka ya faɗa, ka je ka duba babban ziyarar makabarta na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Da Okasha ya faɗa, Annabi ya ce kai da mana aljanna ne. Ya ce Abubakar ya ce ya Rasulullahi ni ma a raba ni. Ya ce sabakar ka Okasha, sabakaka Okasha, to Okasha ya riga ka. Haka Annabi ya ce in ji Imamu Maliku, amma da Maliku ka je ka duba gani babun ziyarar makabarta an ƙarya Uzair ba ma sai yayi to. An lura? Okasha ya riga ka, wani ma ya faɗa ce Okasha ya riga ka. An lura? Kaga nan kuma akwai magana. To a nan gun sai manzon Allah ya ce masa amma ka taimake ni da yawan sujada. Kai Okasha, ka taimake ni da yawan sujuda. An lura? Ashe sallah neman taimako kake da ita. Sallah Allah ce? Ai aiki ne. Ana neman taimako ita ma da ita. A samu daidaito. To amma ka coka ɗin wanda ya zo da abin gaba ɗaya wani ya ɗura maka mummunan ra'ayi ka ce wai baka buƙatar tallafi da ya gare shi, ai akwai matsala. Kuma an ce akwai Sharif ɗan uwa mai waƙe Malam Hafiz Abdullah ko ya ce masa in ya isa ya ce Allah ya ji ya yi masa duk wani tallafi da yake masa alfarma annabi. Kuma wannan ita ce daman ƙarshen mubahala. Ko yanzu mutum abu ya ƙure ta kai ta ƙarar ya ce Allah ya jaye masa duk wani tallafi da yake masa in kaza kaza ne, to za ka gani haka mubahala take yi. Allah ya jaye masa duk wani tallafi da yake masa. In aka yi mubahala wannan shine itikadi a mubahala. To ka san ko mutum ya ce Allah ya jaye masa duk wani tallafi ai an gama ko to shine. To wala tahina manas, a wannan lokacin ba za su sami bata. Yanzu hinin azaba ne ba hinin manas ba ne ba wala malak. Ai hinin nuzulul azab in azabar ta sauka hina manasin ai wa khalas. Yanzu ba lokacin kuma mafaka ba ne ko makubuta, a sun rubuta. Li'anna al'azaba idza nazala la yarji, domin azaba in ta sauka to ba a dawo da ita. To muna so wannan abin ya zama Allah sa ba fushin Allah ba ne. Shi Malam Idrisu muna roƙa masa Allah sa ba Allah ne ya fushi da shi ba, domin in Allah ne ya fushi da shi to akwai matsala ba. Allah ya sa jaraba ce wa'azi ne dan ya gane, domin ko in ko fushin Allah ne to fa ba fa kuma mu kuɓuta daɗa farkon wahala kenan sai yanda ta yiwu. A gani ko don ta iya wakila in ya je gidan kurkukun wani abu ya faru tunda ba tallafin annabi tare da shi sai ya haukace kuma ya fara hauka. Ka ko an fito da shi dai dinga yawo a titi yana ihu.
Baya so, baya so. An lura a rinka so kana so, kaga an samu matsala ko? To Allah ya sa kai ya zama haka, albarma annabi da iyalansa. Allah ya sa ya dawo ya gyara ɗabi'unsa, ya rinka karantar da yara Qur'ani ko? Yawwa, insha Allah, da ma manya. To yake cewa li anna al'azaba idza nazala la yarju, azaba an ta sauka ba kwana. Wa ajibu ay al-kuffar, su kafirai wai mamaki suke, an ja'ahum munziru ay nabiyyin minhum, annabi kamar shi Abu Lahab mamaki yayi daga gidansu annabi ya taso a gani ko. Wa qala al-kafiruna hadha ay Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kafirai suka ce hadha sahirun kazzabun, wai annabi Muhammadu musihirci ne kuma maƙaryaci ne, ba wani wahayi da ake masa, allanu yake amfani da su. An lura, kathirul kadhibi, kadhabu kenan, mai yawan ƙarya. Aja'ala al-alihata ilahan wahida, ta za a yi ma a hankalta ce Allah ɗaya ne? Wai nan wannan aya gaske, aja'ala al-alihata ilahan wahida, eh haka suke ce, amma ma kace ba masihirci a ce Allah ɗaya tak jal shi kadai ba wani mataimaki. To wannan magana kafirin ce, ka gani ko? Bi an qala bi butulani kullil aliha, saboda manzo Allah ya ce duk wani abun bauta ba Allah ba bannanniyar bauta ce, shi ma bannannen ubangiji ne, ba na gaske ba ne, ubangijin ƙarya ne. Illallah, sai Allah shi kadai. Inna hadha la shay'un ujab, wannan babban abun mamaki ne. Inna hadha, kun ga wannan, la shay'un billahi alladhi, al'amari ne ujab na ban mamaki. Allah ɗaya shi ma Muhammad ya sai ya zo da aibin da ba zai yiwu ba in ji su a wajen su. To yanzu bai yiwu ba, yanzu ina tasu dawar ta Allah ba ɗaya ba ne. To ka gani ko yanda yake cewa wan talaka ai takallama mala'u, sai suka su manya manyan jagororin kafiran sai suka fidda doka, shine wan talaqal mala'u, takallama magana wadda su in sun faɗi magana to doka ce, digiri ne akai. Ka gani ko ai cewa al-ashraf manyan cikin su minhum daga ciki, qala ba'dhum li ba'd, sashi ya ce da sashi, animshu fi tariqikum, ku tashi mu tafi, ko kuma a ci gaba da tafiya akan ɗariƙar ta shirka, fi ɗariƙikum ash-shirka shuraka ta shirka, ma'ana a ci gaba da bautar gumaka da kuma ubangijin ɗaya ɗin da yake faɗa. Amma bayan da za a ce wannan iyayen gijin ana samun albarkata ku daga gare su, kuma a ce an daina bautar su, yanzu ubangijin da Muhammad yake faɗa shi kaɗai za a bauta, a su dai a haɗa. An lura, saboda haka in ma an mutu a faɗa a haɗari, amma dai yanzu a haɗa. To yake nan fi ɗariƙatikum ash-shirki wasbiru ala alihatikum, ku samu sabati ga iyayen gidan ku, kar ku yadda wani mai zama addini ya raba ku. Sabati kafirai ne zai gaji sabati da gayu. An lura, sabati kamar waƙiyan Kudus ko ta shige kafaza da komanda ya raba wa Manpol da sauran tarkacensa ne, ya ce ku ringa wurdi ko a riƙe tafi hasbunallahu wa ni'mal wakil, hasbunallah, sabati bayi. Allah lura, to zuma ga wasbiru ala alihatikum, ku yi haƙuri da biyayya ga iyayen gidin ku rututu ga sanan ka gani ibadati ha bautarta. Inna hadha al'am, wannan al'amari da Muhammadu ya zo da shi, wa huwa shirku, ko ita shirka din, la shay'un yurad, ai abin nan, fala yajuzu lana an na'dilu ila ghairihi, bai halarta mana ba mu canza. Inna hadha la shay'un yurad, wannan abin da Muhammadu ya zo da su akwai wata kullalle, akwai abin da yake nufi, so yake ƙwace ƙasar, akwai wani makirci, akwai abin da yake nufi. Kamar yanzu abin da ake gaya sai ko cewa wannan da wata sa an san gaskiya ce, amma akwai abin da yake nufi. Me abin da yake nufi? Idan gwamnatin musulunci ta kafu, za a ɗora gaɓo wanda bai san addini ba, bai san siyasa addini, bai san ta duniya ba, za a ɗora? Yanzu mafi yawan sa su ake ɗora akan mulki, wanda ba san komai ba, ba addini ba duniya. To idan aka ce yanzu an samu juyi, kaga za a samu shugabanni masu jini a jika, masu ilimi a ƙwaƙwalwa, masu hankali, masu tunani, masu ƙarfin jiki. To shay'un yurad kenan. To su ma an daina bautan gumaka, su kuma su ne ake zuwa a ce yau me ya ce? Ce to da yake dai yau ba mu je mun gana ba, amma ko wurin an jima zan je. In ya je aka da ya ce a ubangiji ya ce a haɗo raƙuma 10 da shanu 10 da kaji 100, zabi 100, agwagi 100, tantabaru 1000. In ba haka ba nan da sati bala'i zai sako, sai ga rugugu an ta faɗo in bai. Ya ubangiji ya gaya wa an lura, shi ne yake karɓo wahayi a wajen. To yanzu aka daina gunki, aka ce gunki baya ba da saƙo, wa yake ba da saƙo kenan?
Allah ta'ala. To shi ma saƙon Abu Jahal ake bai? Wa ake bai? Annabi Muhammadu. To yanzu Allah ya biyayya kenan. Yanzu an yi juyin mulki ko bai ba? Inna hadha la shay'un yurad. Akwai abin da yake nufi. Saboda haka su ba za su yadda ba. A mai da su ke an lura? To shi ne. To saboda haka sai ya zama tana cewa abin da suka ce ma sami ina bi hada, wannan magana da Muhammadu ya zo da ita ce abin bauta ɗaya ne. Ka gani ko? Ai bi tauhid, tauhidin wannan ba mu taɓa jin sa ba. Fil millati, ai fi dinil akhirah, a addinin na farko. Ai ma adrakana alaihi aba'ana. Abin da muka tada iyayenmu akai min addini, na addini, ba mu ji su da wannan ba. Ce in hadha, ai wannan ma hadha tauhid, wannan tauhidin na Muhammadu, illa ikhtilaq, ba komai ba ne illa kire ne kawai kaga yi. An lura? Yanzu an ce Ali ne kawai annabi ya ce abi, yanzu sayyidina na da sayyidina da sayyidina ne, shikenan yan ba Ali kawai ta wana mu mun ban wana da wani. An lura? Saboda aka kira ne, ƙarya ne yan shi a ba ta wasiya da annabi aka ce annabi ya yi wasiya, ba wani gari shi an yi gari da wani da wani da wani, ga hujjoji ne furjet. An lura? To ya ce kakku yadda ku yi karatu, ku daina sauraron su, za su ɓatar da ku kuna sauraron su. An lura? To me za mu faɗa musu su ɓata? Eh, to wannan alal aƙalla shi ne. To yake cewa ƙage ne a unzila kai, ai kaifa anzala alaihi, unzila alaihi, ai ala Muhammadin sallallahu alaihi dhikra. Ya za a ce shi za a sauka wa wa'azi, shi za a sauka wa da Qur'ani min bainina, a tsakaninmu, walam yanzil alaina, mu ba a sauka mana ba. Kaji, inna hadha la shay'un yurad. Kaga Abu Lahab, ai tunda yanzu zai magana da gunki, ya kamata tunda Allah ya san ba gunkin za a bauta ba, yanzu Annabi Abu Jahal la an ya wahayi. An lura? Ko annabi Abu Lahab. Amma za a yi wa Muhammadu wahayi yanzu shine za a saurara kenan. To garin hana a saurare shi ɗin nan, sai ki saurara masa. To da aka je can a Badar aka sassara su, sai duniya ta sarara daga sharrin su. An lura? To shine garin kawar da Muhammadu, kuma ya zama gashi har yanzu ta bakin annabin da Allah ake ji. An lura? To kaga walillahi al-izzatu wa lirasulihi walil mu'minin, walakin al-munafiqina la yafqahuna. To yake ce mana ala Muhammadin alladhi adh-dhikr shine alqur'ani min bainina, tsakanin, wa lam yanzil alaina, bal hum fi shakkin min dhikri. Yace wai su wa'annan mutane suna shakku ne akan Qur'anin Allah. Fala yahmiluhum ala hadha al-kalam illa shakk. Ba abin da ya ja suke faɗin wannan magana, shakku suke. Annabi bai cancanta ba a ce amma wahayi ba, sai yadda da abin da yake faɗa ba. Laisu bi mutayaqqinina bi butlani, shakku suke. Ka lura? Ana cewa kura ga tsoro, yawwa. To suna shakkun taɓa annabin ne. Rigimar suna yi, amma kuma dai suna yin tsoro kafa a jefa Allah nan bai wani abu. Yawwa, ina yin suna da hamzan da suke zuga su a jahiliya ba, suna faɗa da sai, amma suna shakku kuma suna inda inda in za a yi wani abu kai to shikenan. Sai malamai su ce dalla can ya saba sunna, yan ahli sunna kenan, mabiya mazhabin sun shi a kuma ce ya saba wa marja'iyya da Allah, ba abin da Allah zai taimaka masa da shi. Sai su kai hari, sai su taɓo ce kai muna ganin wasu abubuwa ba da Allah tsafi ne, ka san matsafi ne ai. Ko akwai wani ahli sunna da ya ce yan shi'a ba wanda ya kai tsafi duk duniya, ya ce saboda tsaban shi'a dubu Zakzakin nan an kakkashe shi ya ƙi mutuwa. Wai ba an kashe shi so ɗaya ba, a an kakkashe shi ya ƙi mutuwa. Wai duk tsafi ne ya jawo. Jama'a, tsafi yana tasiri akan Allah? Wanda ya faɗi wannan magana ya san Allah kuwa? Ai mutuwa sha'anin Allah ne ko? To daɗa wannan kenan. To saboda haka a shakku ne yasa suke faɗin wannan magana. Suna shakkun in suka ba annabi sun dawo ƙasa, su ja da annabi har wala yau suna tsoro wani abu zai faru. Ai ko ya faru ko bai faru ba? Yawwa. Bal lamma yazuqu azab, ai lam yazuqu azaba azabi, ya ce dan ma azaba ba ta taba su ne, mun sa masa ido tukunna ma ba ma mu dan taba su ba. An lura? Yawwa. Da mun dan zuƙe su sun dan zuƙe, ko a ga mutum yana shugaban ƙasa yana ta zuƙewa, yana ta zuƙewa, yana ta zuƙe, yawwa, to wannan zaqal azab. An lura? Yawwa. Fa idza zaqu zala shakkihim, idan azaba ta zo to shakkun zai wuce, ce kai ashe dai da gaske ne zazzakin nan a gaskiya yake, wannan abin da ya gani ai daga Allah ne. Yawwa. Am ai hal indahum khaza'inu rahmat rabbika, in ko ba haka ba su ne suke da suto inda ake rantsar da annabawa. Indahum khaza'inu rahmat rabbika, suna da taska ne inda suke aje da annabta.
Anan rahama tana nufin nubuwa. Saboda haka su za su raba wanda sai ga dama za su ba, ko Allah ne yake da taskar annabta kuma shi yake ba wanda ya ga dama. Me ya amsa wannan magana? Ba su da ita, Allah ne yake da ita. Allati min jimlatiha annubuwa, daga cikin taskar akwai annabta. Hatta la ila yu'tuha nabiyyi Muhammad, ta inda sai ganin bai cancanta abai Muhammad ba sallallahu alaihi wasallam muka bashi. Suna da ita a gani ko? Wa inna ma yu'tun nubuwa lil insan al akhar, haka yake suna so su ba da annabtan ne ga wani mutum na daban, al aziz mai a cikin manyan gari, mai girma, al galibu wanda yake da rinjaye, wanda ya ci zaɓe na jahiliya ko to yanzu a ce shine ba annabi. Kamar yanzu a ce to yanzu daɗa harka islamiyya ta dawo ƙarƙashin Buhari, inda shine zaɓaɓɓe shugaban ƙasa mai rinjaye ko saboda haka to bari mu kawar da Zakzaki ɗin, ya zama duk ma almajiran Zakzakin su zamo na Buhari ne. Amma kai tsaye Buhari zai yi rawani? A'a, dama already sun samar da wanda zai mai gurbin Zakzaki ɗin. Me yasa farkon waƙiyar da aka yi aka buɗe wannan kwamitin, ba wani ya je ya yi jawabi da English ake cewa shi ɗan malam Zakzaki ne na ruhi? Yawwa, kyan ɗa ya gajiwa. Yawwa. To amma suna jin sai da ya farko kuma sai ya canza. A fagen a wannan kwamitin ya ɗan yayyabi sai da ya ce sai da kaza kaza da sauransu, kuma shi yana tare da sai ɗansa ne kaza kaza, shi ya rene shi. Amma ana jin sai da ya farko kuma sai ya dawo ya rena shi. An lura ya dinga maganganu har abin da ya faru ya faru. Kaga in dai da gaske ne Hamza ya mutu, ai kaga ya zama babba aya, ya kamata a duba. In da gaske ne ya mutu din. An lura? Yawwa, in har da gaske ne Hamza Lawan ya mutu ko, to ai akwai aya a ciki. Yawwa, in kuma wani abu ne dai to nan ma dai ba dai matsayira ba ce ba. Shi ne to. Kila wani ya ce kamar yana zaka ce inda gaske ne, imana. So an san abin da nake nufi wanda nake gaya ne. Inda gaske ne Hamza Lawan ya mutu. An lura? To lalle akwai aya a cikin al'amarin. An lura? To shine to kuma shine ya ingiza su cewa su duk abin da za su iya sai suna iya yi, kuma shi aka yi a madadin in ba sai shi. Kuma dama already kowane gari da ka sani da wakilan sai zigi, to suna da safayan nasu da suka ajiye a garin, za su yi replacing ɗinsu kowane gari. Daman sun yi tanadi, wuf, sai ka mai gurbi shi kenan, wai harka ta da hannunsu. An lura? To shi ne sun ɗauka al'amarin mutum ne da mutum. Kaga shi kuma Hamza sai ya fito a matsayin shi ne yanzu a matsayin malam Zakzaki, kuma zai fice gaba fa da faɗin falaloli da manaƙib na malam Zakzaki, saboda su sauran ƴan uwa na gefe su ɗan zai ce to shikenan, tunda ya gyara haka Allah ya yi, haka Allah ya yi. Na'am, yawwa, amma yanzu dai abin da Allah da haka Allah ya yi, haka Allah ya malam Zakzaki ya kogora haka nan kuma nan gani nan bari dukiyar uban wani ko nan gani nan bari malam Zakzaki. To lalle sun tsara wannan abin, to kuma dai Allah bai yarda ba. To irin wannan matakan ne na sa Abu Jahal cewa ba a nan Muhammad ya kamata, in ma wahayin ne ba shi ya kamata a yi wa ba. Irin wannan jama'a masu tarin yawa a ce wane ne, ai ya kamata a ce dai su ne suke kaɗawa da al'amuran. To shine yake cewa sun fi so wahayin a yi shi ga wani mutum al-Aziz al-Galib abin nan. To shi kenan al-Aziz al-Wahhab indahum kaza in rahmat rabbika al-Aziz al-Wahhab, ko a wajen su taskar rahama Ubangiji take, al-Aziz buwayi, al-Wahhab mai yawan baiwa, Wahhab ma ya sha'u liman yasha, mai baiwar abin da ya so ga wanda ya so. To abin nan Allah ya yi baiwar sa isar da saƙonsa ga malam Zakzaki, kuma haka ya ga dama, kuma mataimakansa da ya sama masa haka ya ga dama, nan gani nan bari duke uban wani, nan gani nan bari su ma, nan gani nan bari. Duk wanda kuka yi ɗin kun yi a banza, kuma ƙwace nan gaba za ku sani kun yi a banza duk wanda ma kuka yi kuka kaga. To daɗa ina jin wannan ita ce ƙarshen ayar da muka kwana ko? To shikenan, mu yada zango a nan sai Allah ya kai mu gobe. Ma salatu ala Muhammadin wa ali Muhammad. Ay mana afwa. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammadin wa ajil faraja wa ahli qada. To insha Allah yanzu bari mu dingo.